Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Jarumi Aminu Ahlan na shan zagi kan kare Rarara. An ba da belin Amira, masoyin Maryam Yahaya ya ƙara ɓallewa. Wannan ɗaliba Amira Sufyan da kwanakin baya ta tashi hankalin al'umma kan saƙon Twitter da ta wallafa da ke bayyana an sace ta tare da wasu mutum 17 a Abuja. Inda ta dinga aiko da saƙon taswirar inda take ta saƙon group ɗin WhatsApp. Har ta kai ga an yi cakan jami'an tsaro a dandalin na Twitter kan su ba da himma su kuɓutar da ita tare da waɗanda aka kama su tare. Inda ba da ɓata lokaci ba jami'ai suka yi amfani da fikira suka gano inda take, wanda kuma lamarin ya sha bamba. Inda aka fahimci ba gaskiya ba ne, ba wanda ya sace ta, ita ta shirya abin. Wanda take shafukan sada zumunta suka ɗauka da yamur ɗin cewa saurayi ta bi har jihar Legas daga Abuja, inda ta yi ƙarya an sace ta don kar a tuhume ta a gida. Daga ƙarshe dai jami'an tsaro suka gurfanar da ita a kotu kan zargin tada hankalin al'umma, garkuwa da kanta da sauran laifuffuka. A zaman shari'ar da aka yi yau, an ba da belin ta bisa ga shaidun da aka gabatar cewa tana da taɓin hankali, wanda hakan ya sa aka ba da belin ta bisa wasu sharuɗɗa. Ga dai rahoton zaman kotun da BBC Hausa ta haɗa.
Cikin wani yanayi na gwiwa sanyaye, Amira ta bayyana a gaban kotun majistare da ke unguwar Wuse a Abuja, sanye da takunkumi a fuskarta cikin motar 'yan sanda. Da isassu kotu mai lamba 5, mai gabatar da ƙara na 'yan sanda Idachaba ya zayyano laifukan da ake tuhumar Amira da su, waɗanda suka haɗa da tada hankalin al'umma da kuma yi wa 'yan sanda ƙarya. Ko da mai shari'a ya nemi a gabatar da Amira domin jin ta bakinta, sai ta ce sam ba ta da ta cewa, ta amince da duka abubuwan da ake tuhumarta da su. Idachaba ya ƙara da cewa Amira ta cancanci a gabatar da ita a gaban kotu.
The police discovered her location, which was in Lagos.
'Yan sanda sun gano inda ta ɓoye a Legas bayan an kama ta ne. Sakamakon binciken 'yan sanda ya gano cewa abin ta aikata a sakonta na kafar sada zumunta ƙarya ne, babu wanda ya sace ta. Don haka dole mu yi abin da shari'a ta tanada, domin 'yan sanda ba sa iya hukunta mai laifi. Saboda wannan ƙarya da ta yi, ta ce an sace ta, ta tayar da hankalin ƙasa baki ɗaya. Don haka dole mu shigar da ita ƙara ta hanyar gurfanar da ita gaban kotu.
To bring her to justice by bringing her before the court.
Chinyere Manome ita ce lauya da take kare Amira, ta kuma roƙi kotu ta ba da belin wadda take karewa saboda matsalar da take fama da ita.
A medical report was tendered which shows that she has
Rahoton lafiyar da muka samu wanda ya nuna tana da lalurar ƙwaƙwalwa daidai ne. La'akari da wannan rahoto ne ya sa kotu ta yi amfani da sashe na 44 da dokar hukunta manyan laifuka, wanda ya bayar da damar sakinta ba tare da an tsare ta ba. Wanda hakan ke nufin ba sai an kai wanda ke da lalurar ƙwaƙwalwa gidan yari ba. Yanzu kotu ta sake ta bisa wannan sharaɗi.
Discharge her conditionally.
Mai shari'a ya amince da buƙatar Cinyere ta bayar da belin wadda take karewa saboda lalurar ƙwaƙwalwa da aka tabbatar tana fama da ita, sai dai ya bayar da sharaɗin cewa sai ta kawo wanda zai tsaya mata, mahaifinta ko kuma wani mutum na daban. Sannan kuma za ta ci gaba da shan magani duk wata, tana zuwa wajen mataimakiyar kwamishinar 'yan sanda Hauwa Ibrahim domin tabbatar da tana shan maganin har na tsawon wata 12. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A nan kuma jarumi Aminu Sharif Ahlan ne ya yi wasu kalamai cikin fushi ga masu zagin Rarara, musamman 'yan masana'antar ta Kannywood da ke maganganu a bayan fage. Inda ya bayyana irin alkhairin da Rarara yake yi wa 'yan Kannywood bai kamata su zage shi ba. Allah ne ya ɗaga shi ba yadda za su yi. A ƙarshe ya ƙara da cewa za su iya cewa maula ce yake yi wa Rarara, ya yadda maula yake yi masa. Sai me? Kana ya bashi goyon bayan ya ci gaba da yi wa Tinubu waƙa, in Allah ya yarda sai Tinubu ya zama shugaban ƙasa, cewarsa.
Kai jama'a, kai jama'a, wai me ke damun mutanenmu ne? Shi kenan kowa da an ɗauko wani abu sai mutane ku zo ku yi ta surutan banza da nawafi. Rarara ya yi waƙar jagaba shi ne gaba. Ni ma na ce jagaba shi ne gaba. A'a, Rarara has every right ya yi wa wanda yake ƙauna waƙa. Babu yadda za a yi kana shi abin da yake yi. Ta nake wani ma yana yi wa Atiku waƙa. Rarara ka yi waɗanda suke zage Rarara suke gaya masa magana don yayi wa jagaban waƙa, ko ku yadda ko ku so ko ku ki, ba yadda za ku yi.
Jagaban ɗin na shi zai zama shugaban ƙasar Najeriya da yarda Allah. Na so mutane gurin gane me rayuwar da take ciki. What the hell is wrong with you people? Why do you care idan Rarara yayi wa Jagaban waƙa? Let him do it. Na I support Rarara 100% ne supporting ɗin Rarara. Kuma wani abu da yake ƙara bani haushi ma shine wai a masu zagin Rarara ɗin ma, wai hatta kuma mutanen mu wai waɗanda suke cikin Kannywood wai za su zagi Rarara. Wasu daga cikin su muna ji, muna jiyo gulman, muna ganin abubuwan da suke faɗa a bayan fage. Ai ba ƙarya, ba wani ɗa yanzu da yake Kannywood wanda ya dace a ce wai shi zai fito ya zagi Rarara. Abin da Rarara yake yi wa 'yan Kannywood duniya ta shaida, Allah ma ya sani, everybody knows that, and there is no way you are going to deny the reality. You are not going to, there is no way you are going to dispute that part. Ba wani alheri ne Rarara baya yi, babu abin da Allah babu ruwansa. Allah ne ya daga Rarara ya mai da shi abin da ya zama. Allah in ya ga dama yana iya daga duk wanda yake so. Yau Rarara ai a industry ai ya zama gwaska, a industry ya zama chairman. Kana so ko baka so, ma dole ne ka hakura ka duka. Shi babu ruwan Allah, a cire bakin ciki da hassada. Rarara ɗin nan yayi nisa. Yau Jagaban waƙa, ina tare da kai Alaji. Jagaban ne zai zama shugaban kasa. In ka ga dama ka ce maula nake wa Rarara, maulan nake masa Rarara, ni Sharif Aminu Ala ne maka maula. So what? Otherwise ku nawa ne, barkatai nawa ne kuke zuwa kuke masa maula? Ƙarya banza da wofi na iska. Rarara, respect brother, respect brother. This is coming from me, and whoever dare challenge me, then he will have me to contend with. Kun san waye Sharif Aminu Ala. Respect Rarara bro, I salute you. Ka ci gaba da gashi, Allah ya biya ma bukatunka duniya lahira. A ci gaba da taimakawa bayan Allah. Na gode.
Ai ko aka fara aika masa da maganganu ta sashen tsokaci, inda wasu ke cewa maula ce, wasu na haɗa shi da Rararan suna zagi, wasu ko na goyon bayan maganarsa. Aminu Sharif Ahlan dai jarumi ne kuma producer mai rubuta labari da ya ba da gudunmawa kuma yake kan badawa a masana'antar Kannywood tun daga shekarar 1996. Shi ne mamallakin kamfanin shirya fina-finan na Video Villa, wanda ya shura wajen shirya manyan fina-finai a wajejen shekarun 2004 zuwa 2010. Wannan matashin da ke bayyana soyayyarsa ga Maryam Yahaya a dandalin TikTok, abin nasa na neman zama wani abu da ya saba da hankali. Inda wasu ma sashen tsokaci ke ikirarin babu shakka yana da matsalar ƙwaƙwalwa, domin lafiyayyen tunani ba zai yi abin da yake yi ba. Bayan ɗaukar wani lokaci baya wallafa hotuna da bidiyon Maryam Yahaya kamar yadda ya saba, ya kuma wallafa hotunan wata sabuwar jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi. Inda kwanan nan kuma sai ya sake dawowa dai kan Maryam Yahaya ɗin, inda abin nasa ke neman fin nada. A baya nunawa kawai ya fifita Maryam Yahaya sama da mahaifinsa sanda ba shi da lafiya, ya kashe kuɗi akan Maryam Yahaya bai kashe wa mahaifinsa ba. A wannan karon ku har cewa yayi mafarki an ba shi kyautar aljanna, ya ba wa Maryam Yahaya ta shiga shi ya haƙura. Ya kuma bayyana ya fi son Maryam Yahaya akan mahaifiyarsa. Abin da ya ci karo da hankali.
To jama'a, dan Allah ina da tambaya. Dan Allah ka fahimci tambaya ta kafin ka amsa ta. Ka kaddara sai kuka je za ku shiga aljanna da kai da jarumata Maryam Yahaya. Sai aka ce mutum ɗaya ne ya rage aljanna ta cika. Dole a cikin ku ɗaya zai shiga, ɗaya zai haƙura. Idan ni ne, to ni zan haƙura in bar jarumata Maryam Yahaya ta shiga. Kai fa, ke fa? Dan Allah za ka iya yin abin da ne? Jiya na yi mafarki an ban tiket na shiga aljanna. Ni kuma sai na sadaukar da shi ga jarumata Maryam Yahaya. Dan Allah kai za ka iya yin wannan sadaukarwar? Ka san zuciya fa da abin da take so fa. Salamu alaikum jama'a. Jama'a, zan yi tambaya. Ni ko ban yi tambaya ta don wani ya zagen ba. In ka zagen, Allah isa. Yanzu dan Allah jama'a, da jaruma Maryam Yahaya da uwarka, in an ce ka ɗauki ɗaya, wa za ka ɗauka?
Wannan malamin na TikTok Abu Salama ya yi ƙoƙarin jawo hankalinsa, amma kuma kuna ganin wannan matashi nasiha yake buƙata kuwa?
Dan Allah za ka iya yin abin da ne? Jiya na yi mafarki an ban tiket na shiga aljanna. Ni kuma sai na sadaukar da shi ga jarumata Maryam Yahaya. Dan Allah kai za ka iya yin wannan sadaukarwar?
Lallai. Wato, akramakallahu, mu dai ba za mu iya yin wannan abin da kai ba.
Kuma dalilin mu kawai shine saboda mu muna da hankali. Ban ce ba ka da hankali ba, mu dai namu dalilin nake muke gaya mana, muke gaya ma mu dalilin mu shine saboda muna da hankali. Taƙila saboda mun fi ka sanin aljanna din inda muka samu labarin ta, kuma wataƙila mun karanta irin wasahibatihi wa bani, irin ga aya can wa ummihi wa abi, wato da Allah yake cewa a wannan rana da babanka da babanka. Ina jin ai Maryam Yahaya ta bata babanka ba ko? To tunda Maryam Yahaya bata babanka ba, Allah ya ce da babanka da babanka da matarka da 'ya'yanka. Allah ya ce a wannan wunin da ake neman aljanna, wannan a wannan wunin li kulli imri'in minhum, a wannan wunin kowane ɗaya daga cikin waɗannan lissafin da aka yi ma, yawma izin, a wannan wunin sha'anin yuguni, ai sha'anin gabansa ma ya wadace shi, baya buƙatar na wani. Sannan ina ganin akwai kuskure mu ɗauki ayoyin Allah da manzanninsa a matsayin su ne abin wasa. Wannan abin yana zama izgilanci. Me yasa na faɗi wannan maganar? Na tabbatar wanda yi wannan bidiyon ya yi shi ne a abin da wasa. So ayoyin Allah ba abin wasa ba ne ba. Yasa ya faɗa a wata aya cewa abi ayatin lahi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu ayoyin Allah ɗin da manzanninsa su ne za ku ɗauka abin wasa. Sai Ubangiji ma ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ba da wani ma uzuri cewa ai wasa kuke, ai ba serious kuke ba. Allah ya ce qad kafartum, shine la ta'taziru. Kan ma ka ba da wani uzurin cewa ai Allah ya ga zuciyata ba da gaske nake ba, ai wasa ne, a'a, la ta'taziru. Ubangiji ce kar ka ba da wani uzuri. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta kawai bayan kun yi imani. Ayoyin Allah da Qur'ani da hadisai aljanna kaza kaza ba abun wasa ba ne ba, ba a yin wasa da su. Ka nemi followers ɗinka kai abinka ka sa mutane dariya kai waye, amma dai wannan aljanna ɗin kar ka ɗauke ta ita ce abin da za ka yi wasa ka sa masu binka dariya da sauransu. Wannan zai zama babban kuskure ƙwarai da gaske. Ina ma fatan ka ji wannan magana da aka gaya ma a cikin zuciyarka, kuma ka ma wato za ka kyauta ma ka nemi gafara ma akan wannan abin da kai. A ce Maryam Yahaya ɗin.